A jiya Juma'a ambasadan ƙasar Falastin ya zo jihar Kaduna, an yi taro tare da shi, ya gabatar da jawabai. Kuma na san Sheikh ya saurari waɗannan jawabai na ambasadan ƙasar Falastin. Ko akwai wani tsokaci da Sheikh zai yi game da wannan ziyara ta ambasadan ƙasar Falastin ɗin zuwa jihar Kaduna?
Na'am, kamar yadda ka faɗa, na ga taron da aka yi da shi da Dr. Ahmad Gumi.
Na'am.
Da irin su Malam Sani Shehu.
Na'am, Shehu Sani.
Wanda yake kiyaye haƙƙi na ɗan adam da dai sauran baƙi, har ma da fastoci kamar mutane uku.
Kwarai da gaske.
Fastoci uku kiristoci.
Na'am.
Wanda su ma sun yi halarci taron kuma sun yi jawabai.
Kwarai da gaske.
Kuma shi kansa na ga jakadan Falastina don a Najeriya ya yi nasa jawabi ɗin.
Na'am.
Amma ni abin da dai ban mamaki, Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Shine abin da na daɗe ko muka daɗe da ire-ire na muke haska mutane. Shine ya tabbata a wannan taron.
Na'am.
Me nake ta haska mutane a kai shine cewa su fahimci matsalan Falasɗinu ba matsala ce ta addini ba. Ba matsala ce ta addini ba, amma a wajen Falasɗinawa. Idan mu mun ɗauke ta matsala ta addini ko waɗansu ɗauka matsala ta addini, amma a wajen Falasɗinawa majoratinsu da yawansu, ban ce duka ba, majoratinsu ba matsala ce ta addini ba.
Na'am.
Wannan ya yi daidai lokacin da aka zo ake magana Muslim Muslim ticket a Najeriya.
Na'am.
Na fito ƙarar na huɗu ba ɗaya ba biyu ba nake cewa Kiristoci su kwantar da hankalinsu da sauran mutane su kwantar da wannan ba matsala ce ta addini ba. A lokacin aka so da aka samu waɗansu malamai suka dinga a gensin ɗina cewa ya za a yi shugaba musulmi, mataimaki shugaba musulmi, ce ba matsala ce ta addini ba. To gashi Allah da ikonsa an kafa gwamnatin.
Na'am.
Da aka kafa gwamnatin, me ɗaya wadda ake na addini? Me ɗaya wadda ake da sunan addini? Me ɗaya wadda ake da sunan shari'a? Kaga dama malamai ne suka yaudari mutane, suka ki faɗan gaskiya. To wannan ma ta Falastinu ɗin, a kwana a tashi gaskiya za ta bayyana, ta ma bayyana ma. Me ta bayyana? Yanzu shi jakadan Falastinu ɗin a jawabin da ya yi na farko, ko kalmar assalamu alaikum bai ambata ba, bai sallama ba ma. Da ya fara jawabinsa ko salati wa manzo Allah bai yi ba. A matsayinsa na musulmi bai yi sallama ba, bai yi salati ma annabi ba, bai yi bismillah ba, kuma har ya gama jawabinsa daga farko har ƙarshe na bi shi bai ambaci kalmar Allah ko ɗaya ba. Amma ya ambaci kalmar Isra'ila bila adadin, ya ambaci kalmar Falastinu bila adadin, amma sunan Allah ko ɗaya tak ban je ambata ba. Balle ma ya ambaci sunan manzo Allah, balle ya masa salati. To yanzu wannan ai in wani malami ya fito ya ce wannan harka tasu ta addini ne, wallahi ya yaudari al'umma, ya cuci al'umma, ya ɓoye gaskiya. A ce jakadan waɗannan mutane a Najeriya shine fa jakada wakilinsu, yana fa wakiltar su Falasɗinawan ne, yana wakiltar wannan ƙungiyar tasu ne fa. Amma a ce a gayyace shi irin wannan taro ba sallama, ba bismillah, ba salati ma annabi, ba ambatan Allah, kai da ya gama ma kawai sai cewa thank you so much, iyaka abin da ya rufe da shi kenan, thank you so much. Kuma in ka dubi shigarsa, abin da ya bambanta shi da Netanyahu, abin da ya bambanta Netanyahu physically abu ɗaya ne, wannan ɗan kyalle da suka saka da Yasir Arafat yake sakawa ya zama shi'ar ɗinsu, ya zama symbol ɗinsu, to shine kawai a wuyansa, shine abin da ya ba shi da Netanyahu. Bayan wannan ba su da bambanci da shigansa da komai nasa. Haba malam, an taɓa musulmi bai da bambanci da wanda ba musulmi ba, an taɓa haka. Abun kunya su waɗanda suke wurin ma, waɗanda suka taru su musulmin, zaka ga ɗan boko ne amma zaka ga ya ɗan yi sallama, ya ambaci sunan Allah, amma shi kalmar Allah ɗaya tab bai ambata ba. Kalmar salamu alaikum ma matsayinsa na balarabe musulmi sallama ma bai yi ba, bai yi bismillah ba, bai yi salati ma annabi ba, bai ambaci Allah ba, ba abin da to shikenan. Ai tunda dai su Falastinawa sun ce ba ruwansu da maganan Allah, to shikenan zo ni na san ga dukkan alamu Allah ya bar Falastinawa da wayansu dabaransu, dabaransu ta fitar da su, wayansu fitar da su. Kuma wannan taron yadda na lura da shi, ni ban ga wani babban malami ɗaya tak daga cikin Kaduna wanda ya zo wannan taron ba, sanannu, amma akwai fastoci guda uku.
Akwai ainihin Sani, Malam Sani Shehu, Sani Shehu mai kiyaye haƙƙin ɗan adam, wanda su a wannan a ra'ayinsu ma idan wani abu ko da shari'a ta tabbatar da shi, in suna ganin a irin ra'ayi nasu, a wayo nasu, in ya taɓa haƙƙin ɗan adam, su a nasu bar tunanin su, to za su yi condemning ɗinsa. Su ne aka gayyata irin wannan wajen taro ɗin, su ne. Yanzu wannan mu a matsayin mu da muke da kishi na addini, muke son komai mu ga addini a ciki, tunda mun san duniyar nan mun zo ne dan bautan Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Mu da muka san Allah ya kawo mu duniya ne dan bautansa, dan masa da'a, dan masa biyayya, ya za a yi wannan abun da ba maganan addini a ciki, ba maganan Allah a ciki, ba maganan manzon Allah a ciki, mu samu ƙarfin gwiwar da za mu iya ba da wani contribution a ciki? Ta yaya da mu samu ƙarfin gwiwa? Ta yaya? Abin da sun fidda addini a ciki, yadda dabarar su ta ba su, yadda suka tsara abunsu a duniyance haka ne. Amma a lokaci guda kuma a samu waɗansu malamai suna yaudaran al'umma, suna kiransa ma wai jihadi ne, wai ma jihadi ne. In suka tashi sai su ce wai ɗaki Baitul Maqdisi. Wa ya gaya muku Falastinawa suna yaƙi ne don kwato Baitul Maqdisi? Su ma ba su faɗa ba, su ƙasar su suka ce, ƙasar su suka ce. Kai ne Baitul Maqdisi ya dame ka, su ƙasar su suka ce. So alhamdulillah, Abu Nusaiba, abinda muke faɗa gashi nan ƙarara ya fito. Masu zagi sun yi zagi, masu tsinuwa sun yi tsinuwa, su je su ta yi. Mu dai mun yi alkawari insha Allah sai mun gaya mutane gaskiya ko mun ɗacinta. Yawa, wanda dai zagi ya ma daɗe bai zaga ba, wanda zai ci mutunci za mu ce ya daɗe ma bai ci mutunci ba, wanda zai izgili ya daɗe ma bai yi ba. Duk abin da zai an riga shi an yi, to sai me kuma? Sai me kuma? Saboda hakan nan ya zo ne dai kawai suna nema tara musu taimako na kuɗi su je su gaba gwagwarmayar su wanda babu addini a ciki. Yawwa, abun bakin ciki ma waɗansu da suka je wasu ke wasu ƙasashen na Larabawan aka tara musu taimakon ma suka cinye. Suka yi gidajen su, manya-manyan gidajen su kwanta a Qatar ne, a Turkey ne, da sauran wurare, da sunan kuma Falasɗin ɗin aka tara taimakon suka cinye. Har ma aka samu wani ɗan Ikhwanul Muslimuna da aka tara taimako a Masar ya ce a su wannan taimako gaskiya ba za su kai Falasɗinawa ba ne. Akwai abubuwan su ba da suke damun su da su za a kashe wannan kuɗi ɗin. Wancan Falasɗinawa akwai manyan manyan ƙasashe da suke taimakawa, wancan ma ya ishe su. Shikenan. Ka gani abin da ya fito ya faɗa.
Na'am ya Sheikh.
Kaga abin da ya fito, an tara taimako sun danne. Eh, sun danne. Su can an je ana kashe mata da yara da maza. Su suna ƙasashen waje suna neman taimako. In an samu su ci.
Al'umma suka ce lallai saƙon da kake isarwa saƙo ne mai mahimmanci, musamman yadda kake ƙoƙarin bayyana ma duniya cewa shi fa wannan rigima da ake yi tsakanin Falastinawa da Isra'ila ba wai baka goyon bayan Falastinawan ba ne, a'a, ba su ɗauki hanyar nasara ba ne. Kuma a yanzu da aka kai farmakin nan kusan kullum ake ƙara kashe al'umma, ina ita ƙungiyar Hamas ɗin take ta ba wa 'yan uwanta kariya waɗanda ake hallakawa? Domin ba sa samun labarin cewa Hamas ta hallaka Yahudawa, kullum sai dai a ce Hamas an hallaka Falastinawa. To ina ita ƙungiyar Hamas ɗin ta ɓoye duk ake ma 'yan uwansu wannan kisan gillan? Shine tambayan da ake ta turowa.
Abu Nusaiba, ai yana cin waɗansu ma hasashen suke cewa su suna ganin ma fa Hamas kamar ƙungiyar Yahudawa ne ma fa ta shiga cikinsu take aiki da ita. Domin idan ba Yahudawa ne suka shiga suke aiki da su ba, ya za ka yi ka je ka tsokano kura? Babu takunkumi a bakinta. Ka je ka tsokano zaki, baka da abin da aka kare kanka da shi, kuma ka ce kai ɗin nan kana yi ne don ka kare kanka. Kamar yadda ka faɗa, kullum abin da ake kashewa Falasɗinawa ne. Ba su da su, ba za ka ji sun kashe Yahudawan kamar yadda su ba suke kashe su ba. Saboda me? Saboda Falasɗinawa ba su da makamai irin na Yahudawa ɗin. Ba su yi tanadin irin tanadin da Yahudawa suka yi ba. Ba su da masu taimako irin yadda Yahudawa manya-manyan ƙasashe suke taimaka musu da kuɗi da makami. To ya za a yi haka? To haka nan wani abin da muke faɗa ne ke da kullum tabbata. Amma malamai 'yan hasada, 'yan kin gaskiya sai suka juya abin suka ce a wai mu kama ba ma goyon bayan Falasɗinawa. To idan muna goyon bayan su, mu yi yaya? Mu yi yaya suke so? Eh? Ya suke so?
Ai mu ƙoƙarin da muke kullum a fahimci yadda matsalar nan take. In mutum zai taimaka ya san me ya taimaka ma. In mutum ya ƙi taimakawa ma ya san me yasa ya ƙi taimakawa. In mutum ya ba da goyon baya ya san me yasa ya ba da goyon baya. Idan mutum ya ƙi ba da goyon baya ya san me ya ƙi ba da goyon baya. Ya kamata wannan mu aikin mu muna wayar da kan al'umma ne fahimci yadda matsalar take. Tunda wannan matsala sama da shekara 30 ni nake tattauna a kanta. Na san ta, na san cikinta, na san wajenta, mun yi karatu da 'yan Falasɗinu, mun tattauna da su, na san abin da ke gudana, na san abin da ke kawo. Amma da ka samu wani ma bai san ma matsalan ba sai 'yan kwanakin nan, amma kuma yana da bakin cewa daga ka saba ma ra'ayinsa, ka saba ma fahimtansa, ka saba ma abin da ya sani, sai fito yana zagin ka, yana aibanta ka. Kaga wannan ai babu adalci a ciki. Mutumin da yake dirasan wannan matsala sama da shekara 30, kai da ka zo ɗan bana ɗaya, ɗan abin da ka tsuntsunta a kafafen watsa labarai shine zaka zo ka yi comment a kai. Kaga ai bai yi wa kansa adalci mai irin wannan ra'ayi, mai irin wannan fahimta.
Ƙwarai da gaske.
So gaskiyar magana, abin da mu muke cewa wannan faɗa da ake yi babu addini a cikinsa. Kuma muna ganin kuskuren su kansu Falastinawa da ba su yi tanadin da ya kamata su yi tanadin da su fuskanci waɗannan mutane ba. Ai an yadda ma a yaƙin musulunci ai abin da ake ce masa alhuduna. Menene huduna? Aka ce idan shugaba ya ga cewa lokacin da yake yaƙi makamansa sun ƙare, ko kuma ya lura cewa makaman abokan gaba sun fi nasa, to ya halatta a nemi a tsaye da wuta, a dakatar da yaƙi zuwa wani lokaci, kafin lokacin su musulmin sun shirya, sun kimtsa, sun yi tanadin makami. Duk wani a cikin strategy na yaƙi, plan na yaƙi wanda musulunci ya zo da shi. To balle kai ne ma ka je ka tsokano, kai ne ma ka fara. To ya za ka yi ka tsokano, ya za ka yi ka fara ba ka yi tanadi ba? Yau da waɗannan a ce kuna zaune suka zo suka auko muku, kamar yadda suka yi da farko, aka ɗauki ƙasanku aka ba su, aka yi yaƙi suka ci nasara, aka sa yaƙi suka ci nasara, aka sa yaƙi suka ci nasara. To sun da suna cin nasara akai akai, me ya kamata ku yi a matsayin ku na musulmi masu hankali? Sai ku dakatar da yaƙi. Ba za ku tsokano su ba, ba za ku kai musu ainihin attack ba, ba za ku kai musu hari ba, sai ku bari sai kun kimtsa a lokacin da kuka tanadi makami na kare matanku, na kare 'ya'yanku, na kare dukiyanku, na kare masallatayyanku, na kare makarantunku, na kare kanku kuma da kanku. Lokacin da ku kimtsa, to lokacin da ku kai hari. To amma ku tashi ku kai hari a lokacin da ku ba ku kimtsa ba, abincin da za a ci ma a wurinku an toshe, ba dai Isra'ila ta iya toshewa ba zai shiga ba, magunguna ma da a toshe, ruwa ma a toshe. An taɓa yaƙi ba magani, an taɓa yaƙi ba abinci, an taɓa yaƙi ba ruwan sha, an taɓa wannan. Man fetur ma da ku saka a motocin ku an toshe, an hana. Wannan yin yaƙi da ake a wannan na zamani, baka da motan yaƙi, baka da ainihin abin da aka sa wa mota ɗin mai ɗin ma yana hannun abokin gabanka. Wannan akwai tunanin ka je ka tsokano wannan yaƙi? To wani abubuwan da muke haska mutane muke cewa Falastinawa sun yi kurakurai kuma suna kayan kurakurai, ya kamata a musu nasiha su gyara, su koma cikin taitayin su. To faɗan haka sai a ce ba mu goyi baya ba. To ku je ku yi ta faɗa cewa in dai wannan shine rashin goyon baya, ku je ku yi ta faɗa, wannan ya rage naku. Allah ya san zuciyarmu, ya san inda muka fuskanta, ya san ko me muke nufi. Dan wani ya mata fassara irin ra'ayi irin nasa, dan wani ya fassara mu da son zuciyarsa, wannan ya rage nasa, ya rage nasa. Ba muna yi don shi ba ne, yawwa, ba kuma da mu bari don shi ba. Dole mu gaya mutane gaskiya, mai rabon ya gane ya gane, wanda kuma dai gane ba ya rage nasa. Mu dai mun sauke nauyi, mun bayyana ra'ayinmu, mun bayyana fahimtarmu, ba tare da munafurci ba, ba tare da zigza ba, ba tare da ainihin wani noke-noke ba. Mun ce ga fahimtar mu. Wanda yake da fahimta sabanin namu, ba mu hana shi ya faɗa ba, ba mu hana shi bayani ba, ya kuma zo da dalilansa. Amma tabbas ni ina nan akai cewa abin da Falastinawa suke akwai kuskure a kai, kurakurai ba ba kuskure ba. Wannan shine Malam Abu Nusaiba. Na'am.
Na'am ya Sheikh. Aikin gama dai ya riga ya gama. Ƙungiya an riga an jangwalo ma Falastinawa yaƙi, gashi ya rincaɓe ana ta rasa rayuka. Ya Sheikh, wane kira gare ka ga al'ummar musulman duniya baki ɗaya, ko kuma wata shawara ta yadda za a yi a samu sauƙi game da halin da Falastinawa suke ciki, wata shawara gare ka ya Sheikh?
Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Wato da farko ya kamata mu fahimta cewa wannan yaƙi da ake yi a Falastinu yaƙi ne wadda ba yau aka fara shi ba, ba jiya aka fara shi ba, ba shekaran jiya aka fara ba. Abu ne ya ɗauki shekara 76 cif cif ake wannan yaƙi, ake wannan gwagwarmaya. Kullum kuma an yi yaƙi na an san waɗanda suke cin nasara. An san kuma dalilin cin nasararsu. Me dalilin cin nasararsu? Na ɗaya, su wadda ake aiki da su da Falastinawa ɗin a matsayinsu na musulmi Su sa addini a ciki, su sa Allah a ciki, su sa sunna a ciki, sun ƙi sakawa. Wannan ya ba da cin nasara wa abokan gabansu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma su waɗanda ake faɗa da su ɗin suna da ɗaurin gindi na duniya. Duk yawancin majoratin kafiran duniya suna bayan su, suna goyon bayan su, suna ba su taimako na makami, suna ba su taimako na kuɗi, suna ba su taimako na tattalin arziki, taimako na soja, duk suna ba su, musamman Amerika da Ingila, wadda Ingila ita ta yi wannan makirci ta kafa Yahuda wannan a wannan guri, ta sa suka dinga yin gudun hijira daga wurare daban-daban, ƙasashe daban-daban, suka zo suka taru a wurin, kuma ta ɗauki ƙasar nan na Falasɗinawa ta ba su. To ita kanta tana taimakawa da nata kuɗinta da makami, Amerika tana yi, kai duk Europe suna taimakawa da sauran ƙasashen Turawa. A lokacin da su Falasɗinawa 'yan uwansu musulmi ba sa taimaka musu da abin da ya kamata su taimaka musu. Kuma dalilin da ya saka shine bai wuce kin sa addinin da suka yi ba, Allah ya hana su kansu Larabawan 'yan uwansu ma su taimaka ma 'yan uwansu. Da sunan Larabcin ma da yawa sun ƙi taimakawa, da sunan yaƙin ƙasar ma sun ƙi taimakawa. Wannan ba komai ba ne, aikin Allah ne. Da sun koma zuwa ga Allah, sun rungumi addini, to Allah zai sa taimaka musu. Kai Abu Nusaiba, ko wani ne ɗauki wani abu ya baka, wallahi Allah ne ya sa shi dole ya baka. Idan kuma Allah ya sa shi dole ya baka, ko ya ƙi ko ya so, sai ya baka. Saboda hakan nan yau da Falasɗinawa sun sanya addini cikin abun nan, Allah zai tilasta ma Larabawan su taimaka musu. Kai da wanda babu Larabawan ba ma, Allah yana da iko ya tilasta musu sai su baka. Shine ma'anan cewa Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima mana'ata. Ya Allah, abin da ka bayar ba wanda ya sai hana shi, wanda kuma ka hana ba wanda ya sai ya baka. Wannan yana cikin kalmomi na tauhidi wanda manzo Allah yake yawan maimaita su. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa. To da Falastinawa sun fahimci haka, cewa da cin nasara da taimako da bayarwa da hanawa duk yana hannun Allah, to da sun koma zuwa gare shi, sun daina yaudaran kansu da sunan yaƙi don kare ƙasa ko don yaƙi kare ƙabilarsu ta Larabawa. To amma ina, har yanzu ka duba dai ai yanzu wannan abin da ya faru da wannan ambassador na Palestina, ka gaya mu meye alaman addini tare da shi? A kalmominsa babu addini, a shigansa babu addini. Ka taɓa zuwa wajen 'yan uwanka musulmi ba sallama, ba bismillah, ba salati ma annabi, kuma an baka dama ka yi jawabi, kuma kana wakiltan wai Falastinawa ne, kana wakiltan waɗanda ake faɗa da su, ko sallama baka iya ba, ko salatin annabi baka iya ba, tunda ya gama bai ambaci Allah ba. Ya ka gaya mun waɗanda kuma ka ga yadda ka gan shi nan, kusan duk haka suke, 90 ɗinsu haka suke. Sai sa da matansu da mazansu irin shiga na Yahudawan suke. Yadda babba Yahudiya mace za ta sa wando ta zanzare ta fidda gashinta, za ka samu Falastiniya ma tana haka. Yadda babba Yahude zai aske gemunsa ya shaƙe wuyansa da necktie, haka ba Falastini yake. Ai kaga alama dai gashi wannan yanzu da ya zo wannan taron nan a matsayin wakili na Falastinawa, jakadan su. Ka gaya mu me bambancin da Netanyahu shugaban Yahudawa? Babu bambanci, illa iyaka dan wannan kyalle da suka mai da shi al'ada ya zama symbol ɗinsu, da Yasir Arafat yake saka shi har ya mutu, shine kawai shi'ar ɗinsu. Amma magana addini ba ruwansu. To shine Allah zai sa taimake su, shine shi Allah zai taimake su. Kaga mutane ko su so ko su ki, waɗannan mutane ba magana addini ne a gaban su ba. To in ba magana addini, ina ruwan Allah da su? Ina ruwan Allah da su? Sai ya bar fada tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi, mai ƙarfi ya kashe mara ƙarfi. Kuma yanzu abin da ke faruwa kenan, Isra'ila take da ƙarfi, ita take kashe su, kuma ba inda za su je, ba inda za su buya, da su da matansu da 'ya'yansu da komai. Ta kashe wadda ta ga dama, ta bar wadda ta ga dama. Suna nan kuma a ciki a kurkukun Falastinu, a prison din, suna nan suna cike da matansu da mazansu. Wani lokacin su yajin kin cin abinci ma a banza, dole za su je su janye yajin kin cin abinci su da kansu janye, in sun ki su mutu. Kuma duniya tana kallo, Majalisar Ɗinkin Duniya tana kallo. Saboda hakan nan Falastinawa su koma ga Allah kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, shine gaskiyar magana, Abu Nusaiba.
Na'am.
Na'am.
Na'am ya Sheikh. Ya Sheikh, ka yi bayani gamsasshe wanda duk mai sauraro idan ya fahimce ka, ya fahimci kana ƙoƙarin bayyana dalilin rashin nasarar Falastinawa ne, kuma idan suna son su Kuma idan suna son su yi nasara, dole ne kawai su koma ga Allah, su kama Allah, shine nasara za ta bayyana a gare su.
Wannan haka yake. Su koma ga Allah. Wannan shine.
Na'am.
Yawwa. In Falastinawa suna son nasara, su koma ga Allah kawai, shikenan.
Na'am. Na'am ya Sheikh.
Yawwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja.
Duk wanda ya tsare dokokin Allah, Allah zai sanya masa mafita. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah ce kun da kun imani, in kun tsare dokokin Allah to zai sanya muku mafita. Mafitan nan kuma a dukkan komai, a dukkan rayuwa, kowane abu Allah zai sa maka mafita. In yaƙi kake zai sa maka mafita, in kasuwanci zai sa maka mafita, in wani rikici zai sa maka mafita. Tunda Allah shi da kansa ya wani alƙawari ya ce in tattaqullaha, in dai kun tsare dokokin Allah, yaj'al lakum furqana, zai sanya muku mafita. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Mu kullum muna so mutane su gane meye dalilin rashin cin nasarar Falastinawa musulmi. Amma waɗansu malamai suna cewa a yanzu ba lokacin a yi wannan magana ba ne, kawai a taimaka musu ne, kawai a taimaka musu. Oh, a taimaka musu shi gaba da saba ma Allah ko? Ba su dawo zuwa ga addini ba, ba su dawo zuwa ga daidai ba. Haka aka ce? Haka aka ce? Shine koyarwar shari'a musulunci. Mutum yana kurakurai, ya baka kika nuna masa kurkuransa a lokacin da ya dace, ka ce kawai a taimaka. To ko an ba da taimako ai ba zai tasiri ba, tunda iyakan taimako shine na Allah. Duk taimakon da ɗan adam bai yi, ai aya kasan na Allah yake. To wani taimako da aka ba da ya kai na Allah, balle fi na Allah? Duniyan gaba ɗaya hannun wa take? A hannun Allah ne. Yau Allah ya ga dama zai kashe guda na duniya ma gabaki ɗaya, ba na Falastinu ba. Yau Allah ya ga dama zai kashe kafiran duniya gabaki ɗaya, ba ma na Falastinu ba. To me yasa ya kai taimakon bai zo ba? Saboda nan idan addu'a ne tana da sharuɗa, in ba a cika sharuɗa ba ba za ta karɓu ba. Kullum naka ce ga wannan hadisi na Ash'as akbara wa madda yadayhi ila samai yaqulu ya rabbi ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ya shiga halin kaka na kayi, gashinsa ya kudundune, ya yi futu-futu, ya daga hannu yana roƙon Allah, ya rabbi ya rabbi ya rabbi. Manzo Allah ya ce abincin sa haramu, abun shan sa haramu, suturan sa haramu, ya tashi da haramu. Fa anna ta yaya da amsa masa? Ai ba ma na kenan ba da amsa masa ba. To wannan shine matsalar. Dai musulmi suna ta addu'a, suna ta addu'a, suna ba da taimako, amma an kafa an kare sharadin addu'a, ai ba za ta karɓu ba, ba za ta karɓu ba. Yawwa, sai an cika sharuɗa. Shi Allah yana abin da ya ga dama ne, fa'alun ne lima yuridu, yana aikata abin da ya ga dama ne, kuma la mu'aqiba li hukumihi, ba wanda ya san in Allah ya hukunce ce zai gyara ko zai daga hukuncin, babu shi. Yawwa, in Allah ya hukunci ba wanda ya sai canja shi. Haka mutane su san me suke yi. Na'am, Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh, sai dai inda akwai wani ƙarin bayani da za ka yi ga al'umma baki ɗaya.
Eh, ni ƙarin bayani na kawai shine su malamai su ji tsoron Allah, su fito su gaya mutane gaskiya. Malamai su ne haske, su ne fitila na al'umma. Duk wani abin da ya taso na tattalin arziki ne, na shugabanci ne, na mulki ne, na siyasa ne, na yaƙi ne, su za su fito su yi al'umma bayani, su haskaka musu hanya don su gane, don kar a shiga rudu, don kar a sa abu ba wurin zamansa ba. Wannan shi ne abin da malamai kamata su ji tsoron Allah, su faɗi gaskiya. Yawwa, na ai na baka misali, na ce matsalar musulmi musulmi ticket ɗin nan, na fito na ce abun ba na addini ba ne, ba na addini ba ne. Har aka samu wasu malamai suka yi wasu maganganu wanda ba su dace ba, yanzu ga abun ta fito karara. To wannan ma na Falastinawan, kullum garin Allah ya waye dalilai ne suke fitowa suke nuna wannan abu ba addini aka sa a ciki ba, ba addini a ciki. Malam Jafar yayi wannan magana, Albanin Zaria yayi wannan magana, Sheikh Salihu Usman yayi wannan magana, Sheikh Fauzan yayi wannan magana, Albani asalin ma Nasiruddin Albani kafin ya mutu yayi wannan magana, Sheikh Usman Al-Khamis yayi wannan. Duk malamai na sa ta wannan magana, ko malaman sun karanta amma sun ki, sun zo suna gaya mutane abin da ransu yake so kawai. Su dai kawai a taimaka a yi addu'a, a taimaka a yi addu'a. To addu'a naka tana da sharuɗa, in ba ta cika ba Allah ba zai karɓa ba. Da haka ka ji tsoron Allah, ku nuna mutane gaskiya, a cika wannan sharuɗa ɗin don mu yi addu'a, don mu yi addu'a, addu'a mu ta karɓu. Wannan shine gaskiyar magana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.